Ko da an yi rashin sa'a ka anshi magani na gargajiya ko na Islamic chemist, sai ya zamanto garkuwar jikinka bai karɓi maganin ba, sai ka kama gudawa. To ina son ku san wani abu, shi maganin gargajiya abubuwa guda biyu ne waɗanda ba ta inda cuta za ta fita sai ta wannan ɓangaren. Na farko, ko dai ta bayan gida ko ta fitsari, a waɗannan gurare ne cuta take fita. Shi yasa wani lokaci idan an ba da magani sai a ga mutum yana yin bayan gida kitif-kitif, ba wai ya tsure da zawo ba, a'a, kamar kashin shanu, bayan gidan ya canza, to cutar ce take fita. Wani kuma idan aka bashi magani sai ya zamanto yana fitsari, ta fitsari, to cutar ce take fita. Kar a damu da ganin haka. Amma ko da za a yi rashin sa'a ya zamanto ka yi amfani da magani sai ya zamanto bayan gidan ya tsinke ya zama zawo kuma ya ƙi tsayawa, to ba komai ba ne, kawai shiga cikin gida, je wajen uwar gida kawai ka ce ta baka garin kuka, ka karkaɗa kuka ta miya, ƙaramin cokali kawai ka karkaɗa ka sha a ruwa, shikenan. Kowace irin gudawa ce, ko amai da zawo ake, ko menene, kukan miya, garin kukan miya, karkaɗa ƙaramin cokali ka sha, in Allah ya yarda an wuce gurin. A masu buƙatar magunguna, kamar yadda muka sa lokaci, insha Allahu rabbi, inda Allah ya ara mana rai, nan da kwana 7 za mu shigo garin Madina. Kuma abubuwan da muka zo da su suna da yawa, sai dai Allah ya shigo da mu, kamar ɗan Malaysia, bunjum, maganin sanyi da maganin basir da maganin ulsa da kuma wannan hayaƙin waɗanda muka dingi tallata muku shekara da shekaru, wanda yake kare mutane daga dukkanin baki da kuma wani sihiri da kuma iska. Duk mutumin da ta san tana da iska ko tana da yawan ciwon kai mara jin magani, a yi magani a yi magani amma ciwon kai ya ƙi sauka, to wannan hayaƙin kawai zaki ke zaki iya mallakar shi ma a cikin gidanki saboda shaiɗanu. Kina iya hayaƙa shi a ɗaki, kina iya hayaƙa shi a banɗaki, kina iya hayaƙa shi da ke da mai gidanki da yaranki domin samun kariya daga shaiɗanu da kuma mugayen mutane wanda baka damu da su ba sun damu da kai. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu lafiya. A saƙonninku suna ta shigowa, akwai wanda ba bayani zan yi a nan ba, sai dai Allah ya shigo da mu, za ku samu cikakken bayani akan abubuwan da muka zo da shi. Kamar yadda na faɗa, idan Allah subhanahu wata'ala ya shigo da mu, za mu ba ku lamba wadda za ku tuntuɓe mu kai tsaye. Muna roƙon Allah ya wadatar da mu.